Abin da sa na kirawo ka, sha'ani na ƙuruciya ba a barin yaro ya gaban kansa.
Gaskiya ne wannan.
Shi lamarin aure, idan mutum ya tafi ƙarya da kansa, to ya saya wa kansa wahala. Ni kaya ka dube ni, ba fariya ba, ni dai ba talaka ne wanda ban da abin da zan yi komai ba. To ba amma ni a rayuwa duk abin da ya fi ƙarfi na, ni ba na sawa a kaina sai na yi shi. Shi sa kai na zauna lafiya. Yanzu cewa suka yi da kai duk sai wannan tsarika, sai an yi fati, sai an yi wane ne, haka suka gaya maka. To kai me ka tanada? Me ka tanada?
A'a, me ya ce musu?
A ni zuwa ne na ce musu to tunda sun ce haka, bari zan je in yi shawara a gida.
Yawwa.
Na tambayi babana abin da yi magana a kai, sai ne ƙoƙarin bin maka Yadda ake ciki.
To. To shi kenan, Allah ya maka albarka. Sha'anin biki idan suna so a yi, mu muka fi son a yi, amma in sun zo da wannan matsala, wallahi ko da ciki kar ka lamunta. Ka ce kai baban ka ce kawai zancen wani abu za a yi a kama wani guri, ban yadda ba. Abin da yake a haƙu ɗaurin aure Shine sadaki.
Sadaki.
In an gama da wannan, in an kira walima, na yadda walima, duk abin da ya sauka kuma gaskiya ba.
Eh, wannan gaskiya ne.
Zan maka a yi walima, amma a kama gida, abin da aka saba da a yi kamu a ce kai za ka ɗauki nauyi, kar ka kuskura. A kama gida a biya kuɗi, kamun da ake zuwa da a yi shi da magariba da 'yan mata, a yi shi a je gidan yar amarya salin alin. Aka ce yanzu sai an ƙirƙiro abu a kama guri a kashe kuɗi, ban yadda ba. Kar ka ba da ƙofa. Abin da iya arzikinka kar ka tsallake.
Gaskiya ne.
Shi sha'anin aure in ka fara da ƙarya, to da ƙarya zai ƙare, saboda in ta zo gidan ita mace haka take, in ka saba mata da ƙarya, dan da ka zo wa alaikum alaikum.
Barka da barka.
Na gaishe ka.
Na gajiya, madalla.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Na gajiya.
Na gajiya.
Lafiya lau.
Gara da Allah ya sa na zo.
Eh, ai bikin da ka san bikin ya zo.
Eh, dama ina neman ka. Da na so in ce a turo min ka gida. Amma yanzu da mun haɗa nan, duk kuma ka same mu nan duk iyayenka ne. Abin da nake son ma gargaɗi a kai. Tun yanzu ba a je ko ina ba. Ka daina sakin ra'ayinka ya zama jagora a hannun mata.
Zancen muke, zancen muke, zancen muke.
Idan ka bari mace ya zama na ita ce jagorarka, to ka shiga wahala.
Wallahi ku.
Aure ba abu ne na wasa ba. Aure abu ne na zo mu zauna, zo mu saba. Kuma aure zama ne na dindindin, sai dai ranar da rai ya halinsa.
Sai mutuwa.
Ko da
To kada da farko ka ƙirƙiri ƙarya a cikin lamarinka, ba za ka ga da kyau ba.
abu da ba za ka iya ba. Na gaya maka.
Gwargwadon abin da Allah ya hore ma, idan kuka za ka sha, ka so kuka ka sha. Idan dage-dage gobe za a ci, Allah ba ka dage-dage ka ci. Kar ka saba wa gidanka da cin ƙarya. Amma wannan idan masu iyayen yarinya suke nema su ɗora ma, A ce ai wani fate, a ce a je ai wani walima, A je ai wani kamu, wannan bai dace ba.
Na gaya masa. Na gaya masa. Kamu.
Idan baka da gida, kuɗin hayan gidan ma aiki ne.
To ka gani.
Idan kuma yau kana da gida, abincin da za a ci yau da kullum aiki ne.
Ai dama shi ne dama. Ai dama na gaya masa. Ai dama shi ne.
To wannan da za ka je a ce ka kashe ka yi fate ko ka wani walima a kashe shi lokaci guda, ai wannan bai dace ba.
Gara ma walima.
An kashe kuɗin kuma an baka da talaucin yunwa a jikinka.
In walima ce ma za a ci abinci, ai wannan ba na ba ne. Amma dai ƙarya da shi ƙarya.
Ya kamata a matsayinmu na iyayenka mu yi ma faɗa. Ko aka yi da Ka yi masa bayani ko?
Eh, wannan gaskiya ne. A'a, ni ai duk na ji na yi masa bayani.
Allah ya sanya alheri. Allah ya sa da mu.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Allah ya ba da zaman lafiya. Kuma ai ta haƙuri.
Kuma wannan dijen, kar ka da ma wani DJ. In ma ka da ma dijen, ka kira masu yabon annabi. A yi daidai gwargwado a tashi.
Sauka.
Yawwa.
Ai karatu.
Yawwa.
Wannan shi ne.
Yawwa, kar ka babu wani DJ. Yawwa, in na ji gurin a ƙofar gidana, wallahi zan tashi taron. Ai na gaya maka.
Yawwa, eh.
Tarbiyyar da ka bani.
Yawwa.
Allah ya ma albarka. Allah ya ma albarka.
Allah shi albarka.
Duk wani ko da ina da abokanai waɗanda suke son a yi.
Yawwa.
In Allah ya yarda ba zan ba su ƙofar a yi ba.
Alhamdulillah.
Allah shi ma albarka.
Matuƙar in saba ma gwara mu ɓata da
A'a, haba komai ba wallahi. Ba komai.
Allah ya
Kuma zama da mace sai haƙuri. Kaga dai mata iyayenmu ne, ‘ya'yanmu ne, ƙannunmu ne, matanmu ne, amma zama da su sai haƙuri.
Wallahi dole ne.
Kada ka ce za ka daka ta zuciya akan ashana banza, ka ce za ka rubuta takardar saki. Wannan ba ma so. Saki ya yi mana yawa a gari. Mutuwar aure ta yi mana yawa a gari. Rashin jurewar maza ya yi mana yawa a gari. Saboda haka ya kamata kowa ya shiga taitayinsa. Kowa ya shiga taitayinsa. A dinga haƙuri. Zaman aure zo mu zauna ne zo mu ɓata.
Salamu alaikum.
Wa alaikum.
Salam.
Wannan fada a'a.
Ga ɗanki.
Ango, ango, Eh, ango, ka sha guda.
Ga ɗanki nan. To, za ki zauna, za ki zauna ki ba. A matsa nan.
A'a, ba
Ba zan zauna ba. So dai nake yi da ya tashi dai ya fita sai muku magana ko da yake ba ku.
To sai dai kuma albishirin abin da kuke buƙata ba shi za ku samu ba. Ku kuma so a je a shalle a yi anko, to kuma mu dai a nan mun ɗora shi akan sai ba ta gaskiya. Anko.
Au.
A to ai abu A'a, ai wai na san ku ƴan
A turba ƙarya muke kenan. To ka ce ka dora shi a turba ta gaskiya.
A to ai na san ku A'a, ku ƴan ku ai biki ne abin da ke nufi, ku kuma so a yi biki a shalle a yi kaɗe kaɗe, to ni kuma yawwa.
Wato mu kenan a ta ƙarya muke. Yanzu ma dan ga maka kasuwa za ni.
To.
Sayan zannuwan anko.
Ka ji irin.
Saboda wannan bikin da za mu yi wallahi da mazanmu da matanmu gaba ɗaya anko za a ɗanka.
Ai ni ban so a ɗau, ai ni ban so a ɗau wallahi.
Maza a cikin harkar
Wanda ba shi da iko.
Amarya mana da yayyan amarya.
To shikenan.
A maza to ai a mata ake samu, me ka mana miki a ciki?
Yayyan amarya ma da Wallahi yanzu har da maza. Wallahi har da maza da ƙannan amarya da yayyan amarya da ne musu anko.
Yanzu kaga
Da sun fito.
Yanzu maza su shigo cikin rukunin mata da kaya iri ɗaya.
Eh mana, da sun shigo an san dangin amarya ne.
Amma dai Allah gyara mana Abin bai yi ba.
To amma in dai har za mu yi haka. A'a, in har ya zama dole.
Wai me kuke nema ku mai da ƙasar nan ne?
In har ya zama dole sai an yi.
Me yake damu?
A'a.
Kamar yaya me muke so?
A'a.
To albishirinka.
Goro.
Yanzu guri ma inda ango ya kama 350,000 aka kama gurin inda za mu yi fati.
Waye zai biya?
Angon ne zai biya mana yawa.
Inda za ku yi fati.
Ai na gaya masa.
300,000.
350.
Ba kai a cikin wannan lamari, ba kai a ciki.
Na.
Ba kai a ciki, tashi ka tafi ka bani wuri. Ba kai a ciki.
Allah
Ba kai a ciki. Ko sisin ko bokar ka baya.
Ka je ka ƙara.
Au, kuna nufin ba gidaje kuka mai da shi?
A'a, ba gidaje ba. A rayuwa ba a so mutum ya ɗauki ƙarya sa wa kansa. Kana ƙaramin ka in ba a yi maka tarbiyya ba to yanzu ije A kuɗin da za a biya na ka in saya masa abinci mana.
Ban magana.
Kun cuce shi.
To in saya masa.
Wallahi amaryarsa za ta ɗauke shi watan ba yi da kima wallahi.
A'a.
Saboda wallahi bai kama gurin fati ba.
Kar ya yi kima.
Kuma bai a anko ba.
In dai wannan ya ɓadda kuɗin da zai zauna ya ci abinci wajen shekara, shine rashin kima, kai ya kima.
Shi yasa ai
Kar ku bata min lokaci, za ni kasuwa saya.
To ai baki sani ba, ai kin bata kanki lokaci, kina ina?
Da ile.
Ai kin bata kanki lokaci.
Shi yasa na kuɓa Shi yasa na kuɓa mata.
Ina ba ni irin wannan.
Ai su yanzu da su matan wallahi da ile wata matar yanzu da ka ɗauko 50,000 ka bata gudunmawa, wai gara ka je ka ɗauko anko kawai ka zo da shi irin kayan da ake so a yi ka biya ta, ya fi ka bata kuɗi a hannu. Wannan musiba ya za mu da ita a kanmu?
Yanzu Alhaji Hamisu, duk ba wannan ne ma mai ban takaici.
Eh.
Ka ci gidan da za a kama a yi wannan dina ɗin.
To.
300,000.
To.
Kuma ba sau ɗaya za a yi ba. A tara mata, yara da manya a dinga rawa wata irin rawa ko coki coki.
Babu Eh.
A rinka wata rawar coki.
To saboda Allah misali wannan kuɗin.
Wai fa gidan nan ba naka ba, in ka shiga ka yi awannin da za ka yi kenan ka gama. An ci kuɗin, an ci.
Ka gama.
Yo in ma tafiya zaka da shi akai na zaka yi.
Kaga su yi Arabian night, su yi Indian night, su ai dina.
Su abinci?
Su yi shakkiyancin night.
Ai wai duk bukunkuna ne ake ai ta kashe kuɗi.
Su yi shakkiyancin night.
Wannan kuɗin da aka yi wannan bukunkunan wallahi ya ci a ce wannan talakan ya aure ya gina gida ya samu riba ya samu jari.
Ai ko kuɗin da ka ambata yanzu idan mutum zai sai abinci ai akalla na shekara 3 zai saya. Wannan ne kuɗin da ka ambata yanzu abinci dai na shekara 3 wallahi zai saya. Komai da komai har magi.
Kuma ankon nan da kake ji da gani, ankon nan fa wata kabila ce fa mutanenmu suka je suka gano Suka ɗauko
aka kawo mana nan ake yi.
To aka san
Kaga ankon nan, duk ran da aka ce biki ya tashi, ka yi anko, ka ba da kuɗin mota, ka ba da gudunmuwa na bikin.
Baka sha inda shi ba.
Yo, in ma ba ka da shi, sai ka nemo
Ma babu, sai ka je ka ciwo bashi. Sai ka je ka ciwo bashi.
Kuma duk kuɗin da za a tara su mata a wannan harka a nan ke tafiya.
To dama aka ce
Inda tsautsayi ka je neman bashin baka samu ba, ka buge da sata.
To kaga rigima ta auku.
Wai dan kana son ka kyautata wa yarinyar da zaka aura.
To shi dai dama dai mutum wani shi yake sa wa kansa wahala da kuɗinsa al'ada waje. Hanyar lafiya a bisa shekara. Shi aure in dai da gaskiya za a yi, insha Allah to zai danko. Amma in ka tashi ƙarya, to kai za ka ƙarya da dalili. Ai shi yasa yawancin auren wannan baya inganci. Amma wanda kai dan Allah, kai iya ƙoƙarinka, ya fi danko.
To bari in gaya ma wani abin takaici kuma wanda shi ma baka san shi ba. Yanzu idan bikin yarinya ya tashi, sai a ɗebo ƙawayen amarya, sai a nemo ɗan DJ mai koya rawa. Biki saura kwana 10 za a rinka kirawo 'yan mata.
Rahasal.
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 DJ yana koya musu rawa.
Rahasal.
Sai ranar biki tun in suka tafi kawai koya musu rawa ake fa. Sai ranar biki za su fito su yi rawa a gaban
Wannan Me haka? Me haka ne wai?
Allah, daman atamfofi ne. Ai yanzu kuna nan har na je kasuwa na dawo.
Kayan ankon da wannan.
Kina ina? Kina ina baki ji ba?
Zuwa yara na ta kira na dan Allah suna jira su kai gurin tela.
To da can dai an yi wata jaka.
Yanzu shiga wannan. La
Da can an yi wata jaka Ghana must go.
Eh.
To ita kuma wannan ina za ta?
A ita wannan ai ɗan kwali must go ne.
A'a, sai dai baga.
Eh, lalle ko.
Baga go.
Baga must go. Baga must go.
Eh, baga must go.
Wallahi tallahi idan ba ta yi tsaye muka yi ba.
Idan ka
Mu iyaye muka turje muka ce wannan abu mu san shi ba.
To in ka bai tasu. In dai ka bai ta mata. To wallahi ko baka za ta yi ba.
A'a.
In dai da abu ga maka na mata za ka yadda ba za ka ja ka jaje shi ba, wallahi ka shiga uku. In an zo ma da abu na kirki ka goyi bayan wanda dama daidai ne. Kuma mata ba a taro a zama ɗaya. Akwai mata masu nutsuwa da hankali wanda su ɗin wallahi kace masu yin ba za su yi maka ba. Ba za ma su kawo ma zancen ayi ba. Ai hankali kala kala ne. Yadda maza suke da hankali wasu ba su da shi, amma ta maza ka samu da masu hankali wata ko shi aka yi ta yi ita ce da ma za ta fara kawo can.
Yanzu fitowa ka ce auren da aka yi da dukiya kalilan ya fi albarka akan wanda aka kashe kuɗi.
Ba za a yi ba. To Ga yawa kowa ka gaya min auren da ka je ka ɗauki kuɗi kana liƙawa suna faɗuwa ƙasa ana takawa.
Yanzu abin da
Kai ma ka san baka nemi alheri ba.
Ina zuwa, ina da magana bara zan dawo.
To baka nemi alheri ba. Kai biki da kuɗin da ake nema wani yana tashi abincin da shi a bakinsa bai same shi ba na karin kumallo kai ka zo kake liƙawa ana takawa ana yashewa, kai ma ka san baka nemi alheri ba.
To yanzu misali, yanzu wannan da ya tashi.
Eh.
A bikin yarsa menene ba a yi ba?
A shi baka gane ba. Da fassa aka yi. Da fassa aka yi. Ai shi wani lokacin an ce me aka ce me ba ka da shi.
Eh, ciyawa ba ta kai ka da shi.
Alƙawarin kuɗi aka yi masa. Kuma wanda ya masa alƙawarin shi ma bai san shi ba har kwanan gobe bai gama saninsa ba.
To ya biya wannan sauran kuɗaɗen.
Ina?
Baba Sogiji.
Eh.
Wato ƙasar nan fa sai mun tashi tsaye. Kaga waɗannan ƙa'idojin abubuwan da mutanenmu suke sawa shi yake kawo mana rauni a wajen riƙon aurenmu.
Na me? Na. Wanda wai?
Wani fa har matar ta haihu ba zai gama biyan bashin abin da ya ranta yi harkar auren ba.
Eh. To amma wannan ba da
Idan gori da damuwa ya dame su, to wannan shi yake sa mutum ya ji gara ma ya saki matar.
To kaga wannan da aka yi wannan ko.
To bari
Da aka yi.
Alaikum mutane na.
Dan Wai ke da Allah.
Alaikum salam.
Wai ku dakata. Wai ku gurin nan kafe ku aka yi a nan?
Mu tashi.
Ko na je na dawo na kuma zuwa na dawo yanzu ma na dawo duk kuna nan.
To ai shi bakin titi ai sunansa bakin titi.
To,
Ai nan wajen hira.
Waje ne da za mu zauna mu yi saye da sayarwar mu kuma mu zo mu raƙashe abin da ya dame mu.
Duk wani
Mu tattauna abin da ke faruwa a gari.
Duk wanda ya gama harkar sanin zai dawo.
Haka ne, gaskiya ne.
Yanzu duk wanda ake nema a cikin mu cewa za a yi zo nan.
Gaskiya.
Yanzu bari in gaya ma wani abu. Sai ai bikin yaro.
Akwai magana bakin ki ne?
Idan ya tashi sai saurara ka ji alai ko.
To ina ji.
Ai auren yaro. Idan ya tashi dan ƙarya sai ya je kama gidan naira 200,000 haya.
To.
Kafin shekara ta zagayo, yarinya ta samu ciki.
To.
Ga ciki, ga ba shi da kuɗin da zai biya kuɗin.
Kana magana ta samu ciki. Ta haihu za ka ce.
To.
Kamar ya ta samu ciki, Ta haihu.
Ta haihu. Babu kuɗin da zai biya kuɗin wancan haya, ga mata ta haihu.
To.
Kaga rigima ta faru.
To ni zan zo muku da
Wannan kuɗi ba an kashe su a kuɗin da ya kashe a bikin nan, ya ci a ce ya sai gida ɗan ƙarami mai ɗaki ko ɗaya ne biyu.
Ko Ko fuloti.
Ko buloti, amma ya kashe su a gurin biki. Ga shekara ta zo ba da kuɗin
Ai, ni yanzu na ni yanzu na ga kuskure.
Haya.
Ga mace ta haihu.
Ga goyo.
Na ga kuskure na ma da na zo nan nake ce da ku kuma da wannan yaron ango ba gidaje, wallahi yanzu na gane kuskure.
A'a, to magana kenan.
Da haka ya.
Wannan kalmar da kika zo da ita, na ji daɗin ta.
Wallahi
Don ko tana cikin jikina. Kwanan nan a gabana aka yi, a gabana kwanan nan. Yaro ne an ɗaura aure.
To.
Da aka ɗaura aure, aka ce to za a je walima. Walima nan da za a je, shikenan sai abokai suka ce me ka tanada?
Shi ma baka yi ma na tambaye shi ma.
Shi bai tanadi komai ba. Ya ce to haka kawai za ka tara mutane, ka je ka hayi waje mai tsada. Kana son a je a yi kiɗan shoki shoki da mai wannan dindin dindin dindin. Amma ka ce baka tanaji abin za ka ba mutane su ci ba.
Albishirinka.
Sai ce to shi akan wannan in dai sai ai wannan to gare ya fasa yin aure.
Ta ba dole ba ne, dole ne.
Albishirinka.
Eh.
Ta ba dole ba ne.
Wanda na so nan na ce muku zan yara na ta kira na za su kai wa tela.
Eh.
To ya fasa.
To ka ji.
Wai fa.
Shi angon ya ce ba zai iya ba.
To an yi daidai da wannan
Guri da aka kama 300,000.
Allah shi to.
Ya ce ba zai iya ba.
Allah ya masa albarka.
To.
Kamar ya Allah.
Shi ne magana.
Ya yi hankali shi na wannan me na gaya masa shi na wan ai tambaye sa ne.
Shi ne magana.
Na ce me ka tana da yake ko kwabo.
Ke fa kika ce ya ce ba zai iya ba.
Ya ba zai iya ba.
To.
Allah ya masa albarka, abinda ba za ka iya ba sai ka haƙura.
Ai abinda Allah bai tsora maka ba ka ce za ka tsora kanka.
Gaskiya ne.
Sadaki in shi ya rasa wannan ko zuwa ya yi bara ya samo ba laifi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Wannan mara ne yanzu da ake ciki.
Wallahi na ga aure ya mutu da yawa ma a
Yanzu hajiya wannan 300,000 na kama wajen Da 50.
Da 50.
To wannan kuɗin 100,000 ba za a da masa da shi ba? Ba zai je sai kayan abinci ba?
Shi ma wannan yaron abin da yake kenan.
Ba zai ƙara jari ba akan kayan sana'arsa.
Ai daman sai za ku shiga.
Ana ruwa ya ci maka kuna ganga ta jiki.
Ake biyan kuɗi a baku receipt. Ai kuɗin sama na hannunsa.
Alhamdulillah.
Wallahi kuɗin sama na hannunsa.
Sai ya je ƙara jari.
Ce ya fasa shi auren gaba ɗaya ya fasa.
A yau ko ya fara.
Shi ma wannan yaron haka aka yi.
Eh.
Ina ka shirya, ina ka shirya, ce na me?
To.
Ya ce kaza da kaza, ku abokai me kuka yi? Mu abokai ba mu da komai.
Mu dai ba ta na nan Sai dai mai da su kasuwa.
Kai na bane. Ya ce to ya fasa. In dai akan wannan sai ya fasa auren.
To ƙarya dai kala kala.
Sai dai mai da su kasuwa a tambobin nan da na su.
Faduwa kuma zaki.
Na anko.
Faduwa zaki.
A da-
A'a yo ai dama ni ka gani ni asara ma za ta ja ba Na je na siyo an samu a bani.
Ba dole ne ai.
To yanzu an fasa aure.
To ai kuma da ku in kun karɓo atamfa.
To in ma bai fasa aure zai ci ƙasa ne?
A'a. In sun karɓo atamfa a 1,000 sai su ƙara 300.
Ba ka jin da.
Ya zan ƙara da
A'a.
Komai ba ɗan riba ba ne?
Wallahi tallahi 2,000 nake so ta 1,400 nake sowa in sai 2,000. Haka nake
Ai riba ce.
Kin ci 6,000, kin ci 600 kenan.
Ce.
600, 600 kenan ba.
Kai.
600 kika ci kenan.
To ban biya kuɗin mota ba.
Gani suka yi za
Ai yayi yawa, yayi yawa.
Ban biya kuɗin mota ba.
Kin ga ciniki fa.
Hajiya. Ka gaya musu riba halacce kuma gani suka yi za su iya.
Amma ba ka ci riba ba.
Amma ba riba
Riba halal ne ban da riba.
A'a ba riba ba ce.
Ha? In ka ci da yawa ai ka ci riba.
A'a ba riba ba ce.
Shi yasa shi yasa kuke ɗaure gida ake wani ankon.
Ni na ci. Kaga mu dai mu 'yan Najeriya kuma mu 'yan Arewa.
To. To.
Mu kuma Hausawa musulmai.
To.
Ba ma ramin kanmu sai wani yayi sai mu fada.
To.
Al'adar nan ta anko ma da kama gidan fati.
Yawwa.
Wallahi duk ba tamu bace ba.
Ka gani?
Ta wata ƙasa ce muka ara muka yafa a kanmu. Kuma ga nan har ya zama mana jiki.
To kin san wani abu kuma, kin san kuma mummuna? Yanzu in kina ganin yadda ake yi sai ki ga uwar ango da kakar ango da ƙannan ango Wai su ne za su fito a taka rawa.
Ango ne yake yi. A taka rawa.
A taka rawa ana liƙi.
A'a to, ai wannan kai ne wai ya waye.
To.
Kai ne ya waye wannan.
To.
Uwa ango ta zo ta tashe da ruwa da rawa.
To. To.
Uwa amarya ta zo ta tashe da rawa.
Ana rawan shokin.
Eh ana ai
Ashe
Ana
haka. Yawa idan aka yi haka.
Ashe ashe
Shi mana
Wai
a
Me suke kwasowa ne wai?
Kin kwashe mu takalmi.
Me suke kwasowa ne?
Kin kwashe
Wallahi ban sani ba.
Kin kwashe mu takalmi na.
Ni ma na
Oh,
Jama'a, sai an jima ku.
To,
In Allah ya rufa mana asiri.
Wai Wai rawan shoke ne.
Amin.
Wai ya.
To.
Wai na suka samu, wai na ka samu wannan rawan ne?
Ina na sani.
Ya.
Ka tambaya ne.
Yawa.
Allah ba mu alheri.
Yawa, yawa, Hajiya Shoki. Sha'anin aure, in dai zaka ɗauki ƙarya, to mu dai da mun gode Allah. Mu yanzu misali, in dai muna da wanda za mu gaya wa gaskiya, ai bai ƙarya ba. In ka fara da kuma ƙaryan, kai da kanka za ka zo kuma ka daina.
Soji za a dawo kan gaskiya.
Ba dole ne ai.
Dan yanzu nan yadda zawara wannan suka yi mana yawa, sakin aure ya yi yawa, to za a dawo kan gaskiya.
Kai kana zuwa kana leƙa kuwa?
Dole.
Ka riƙa zuwa.
Ina mafita?
Yawa.
Mafita kawai mu gyara halayenmu.
To ai kuma
Amma akwai inda ake cutar mu. Kai talaka, in ka yadda wannan abu ba mai daɗi ba ne, mai kuɗi ya tada kai da kuɗi, ya mataki da kuɗi, sai ce ko nawa ne zai kashe wa 'yarsa, ko nawa ne zai kashe wa 'yarsa, ko baka yi saka hana shi ya kashe ba.
Gaskiya ne.
A ƙarshe kuma idan yarinyar nan ta ga abin da aka yi mata, 'yar maƙocinsu talaka, sai ta ce ita ma sai an mata abin da aka
To yanzu da ile, na san kai ba lalle ka je gurin da ake wani abun ba. Dan Allah ka samu wani yaro matashi ya zame maka ɗan jarida, ya rinka zo ya kawo gidan, ya zo ya gaya ma ka ji abin da ake yi. Mu a matsayin mu na musulmi, akwai abin da Kirista ne suke yi, ba addini ɗaya ba, amma mun ɗauka mu ka je ka ga inda ake sa riga, zane da riga, wani ne yake riƙe a baya fa tana jan ƙasa. Dan girman Allah mu
Wala duk ɗabi'an wayancan maƙotan nan.
Ba addini mu ɗaya da su ba, amma kuma
Ɗabi'ar 'ya'yan banza ne suna can.
To a bikin 'yar gidan Gauɗe, a bikin 'yar gidan Gauɗe, abin da ya faru kenan. Na gaya ban na ce duk wannan abu aje, ce wai in ya haka ai ya nuna talauci, shi Allah ya wadata, ai sai ya miki. To ba ta nan ake nuna wadata da Allah.
To ai ba.
Na ce wannan ai ba daidai ba ne.
To ai kashi Idan shi yana da shi, talakan kusa da shi yana da shi.
Kuma ka san wani abin kunya da shi fa aka je, ga 'yarsa, ga matarsa, ga uwar angon, ga uban angon, haka aka taru a gurin nan.
Allah sauke.
Gauɗe yana gurin.
Allah sauke.
Yace zo mun, nace ni ba abin da zai kai ni.
To kaji.
Kai dai da yake kai kana gada da kai, Allah ya wadata ku, je ku yi. Haka aka zo ake ban labari.
Kaji.
Sai da ya shiga ya rawa.
To ai shi.
Kaji Gauɗe da girmansa da komai ya shiga Sun sa shi ya shiga
Sai da ya rawa.
To wannan yanzu farin ciki ne ko bakin ciki?
Shi a gurin sa farin ciki ne, amma mu abun takaici ne a gurin mu.
To ita ba al'ada, kowa fa da ka sani akwai al'adarsa mai kyau, akwai mummuna. Amma dai wannan ko ma wa yake wani al'adan, ai ba mai kyau bace ba. Mu inda muka yi sa'a, al'adarmu tana kamanceceniya da addininmu.
Gaskiya ne.
Shi yasa ko yaushe muke samun matsala. In da kace zaka aro ta wani, to kai za ka matsala.
Akwai matsala.
Kuma ka shiga wahala. Abu ne mai sauƙi, kuma tamun nan ita ce kowa ya ma ya kamata fa ya koya, ba mu mu koyi na wasu ba, tunda mu mun yi ittifaki ta wuce akan daidai. To yaushe kake za kuma za ka bar taka ka kama ta bara gurbi?
To gidi, ai tun daga farko muka zubar da al'adar.
Ai na da wannan.
Yanzu a da idan yaro yana son yarinya, idan yaro yana son yarinya, idan ta hango shi za ta kauce.
A da kake magana.
Eh, ai da gaya ma, ai tun daga ƙasa muka baro ta. Zance Yaro za shi gurin yarinya, akwai yaro wanda zai rako yarinya.
Ba su haɗa. Ƙwarai ƙwarai Sosai mako.
Yana zaune.
Wannan maganar da kake yi.
Ai ina nuna ma.
Da ɗin ma wajen shekara 50 ma.
To kaga duk tun daga farko muka zubar da wannan.
Tunda ba za a taɓa zuwa zance da 'yar mutum a gida ba tare da an haɗo ta da 'Yar rakiya ba.
ɗan rakiya ba.
Tana zaune kusa da yarta, duk abin da kake faɗa tana ji. Kai ba kai saka ka hannu ka ji za ka taɓa jikinta ba. Wane kai?
To a da yanda muke ji, idan kana da budurwa, idan kaga tana shan rake a titi, sai ka sayi damin rake, sai ka aika gidansu.
Gobe za ta sha ba?
Tana kai damin raken a ce in ji wani saurayinta.
To kuma
A ranar sai ta ci gidansu, a ce shan rake take a titi, ga saurayi ya aiko mata, to ba za ta kuma ba. In gyaɗa kaga tana ci, sai ka aika mata da buhun gyaɗa gida. Da iyayenta sun gani, to sun san dama ai faɗa ne, za su ɗauki mataki a kai. To duk wa'annan makamantan wa'annan abubuwan mun zubar da su yanzu, babu.
Yanzu
Babu tarbiyya, sai dai mu ta addu'a Allah ka shirya mana su.
Yanzu ai da zancen da ake yi, Tana gefe, tana gefe. To yanzu sai ka samu 'ya'ya suna ƙofa gidan iyayensu, saurayi ya zo ana zance tsakaninsu, ba za ka iya sa hannu ba.
Haka fa, haka ina.
Numfashi na to dan ina tarbiyya.
Yanzu ni
Numfashin mace namiji ina jin numfashinta.
Abin da nake ta tunani.
Kuma iyayen sun gani ba su magana ba.
Sai dai mu haɗa da addu'a.
A ai ta zama dole.
Maganin komai.
Allah ya kawo mana sauƙin abu.
Amin ya Allah.
Allah ya kawo mana waraka.
Amin amin.
Allah kuma ya ba mu haƙurin jurewa.
Yawwa.
‘Ya'yanmu mata, Allah ya ba mu haƙurin riƙe su.
Amin.
Mazajensu kuma da suke auren su, Allah ya ba su ƙoƙarin jurewa. Su zauna kuma lafiya a ɗakin mazajensu. To ni kun ga tafiya ta.
To.
Kai ma tashi za ka yi?
A je ka, ina zuwa.
Ana hira sai ka ce za ka.
A hira, ai mun yi hira, mun yi addu'a.
Eh, abin.
Alhamdulillah.
Mun yi hira, mun yi addu'a.
Da ile.
Na'am.
Bai da mutum ba. Matsalarsa ɗaya ce. Akwai jikarsa. Idan ta zo zance a ƙofar gida akan dakali, idan ya dawo daga tukuma tsiransa, a nan yake bar su ya ce in kun gama ki rufe, gaya mu.
To.
Na aka rufe.
To akwai lokacin da na zo da jikata suna zance. Na fatattake su. Na gamu da shi da safe, nace ka tsawatar wa da yarinyar nan, ka sa ido akan ta, sai ya ce ai na sa ma ido akan jikarsa.
To.
Dan me, ina ruwa na, me ya shafe ni?
Ka ji.
Tun daga lokacin ban kare masa magana ba, mutumin arziki ba ne.
Ka ji ta. To Allah ya kiyaye mummunan ji da mummunan
Amin. Amin.
To da ile.
Na'am.
Na barka lafiya.
Kai ma tafiya za ka yi.
Wannan yaron, dan Allah ko da ka gaishe a hanya, ka ci gaba da gaya masa gaskiya. Kar ya kuskure yadda.
Insha Allah.
Eh.
Shikenan, sai na taso.
To madalla.